نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, ya ‘yan uwa wanda suka halarci wannan taro na wannan fadakarwa da za a gabatar a wannan farfajiyar wannan masallaci mai albarka, ina yi muku sallama ta addinin Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci duk wani kyakkyawan abu, kuma wanda ya sanya kyawu daga cikin abubuwan da ya keɓance shi, kuma ya sanya muni da munanan abubuwa daga cikin abubuwan da ya tsarkaka ga barinsu, kuma shi ne wanda ya haramta mana duk wani mummunan abu, duk wani abin da zai cutar da al'umma, kuma ya halatta mana duk abin da zai amfani al'umma da duk wani abin da ɗan adam zai ji daɗin rayuwa da shi. Alal hakika, wannan maudu'i, maudu'i na kayan maye, maudu'i ne mai nauyin gaske, kuma mai hatsarin gaske, kuma mai mahimmancin gaske. Saboda maudu'i ne wanda yake da alaƙa da abin da yake damun al'ummarmu a yau. Wannan kuma ba mu kaɗai ba, duk wata al'umma a duniya a yau tana fama da wannan maudu'in ne na buguwa da maye da kuma marisa. Shi yasa maudu'i ne mai hatsarin gaske, kuma maudu'i ne wanda yake da alaƙa da hankali, wanda ɗan adam ba shi da wani abu mai daraja, mai kima a tare da shi kamar hankali. Ubangiji Ta'ala ya yi ma ɗan adam wata ni'ima babba, wanda wannan ni'ima da ita Allah ya bambanta tsakanin ɗan adam da wato dabba. Wannan ni'ima ita ce ni'ima ta hankali. To saboda haka Ubangiji Ta'ala ya ba mu hankali domin saboda kasancewar mu mutane, wato a cikin sauran halittun ɗin, muna daga cikin wanda Allah ya fifita wajen daraja da matsayi. Ubangiji Ta'ala ya ce, "Walaqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Ubangiji ya karrama ɗan adam, ya ɗora shi a kan ruwa, ya hore masa sarrafa saman ruwa, yana jigila da ainihin kayayyaki da ababen kasuwa da tafiye-tafiye, yana shiga ruwa ya kutsa, ya biya bukatunsa, yana tafiya a ban ƙasa, ya haura, ya gangara, ya yi gine-gine, ya yi tsare-tsare. Ubangiji Ta'ala kuma ya ce, muka azurta shi daga tsaftatan abubuwa. Sannan kuma Ubangiji Ta'ala ya ce, muka fifita shi akan mafi yawancin halittun da Allah ya halitta fifitawa. Saboda haka, Ubangiji Ta'ala ya fifita ɗan adam, ya daraja shi, ya mutunta shi. Abin da ya sa ɗan adam ya zama yana da daraja da fifiko kuma akan sauran halittun, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya ce, wannan karramawa ɗin da abu ɗaya ne, hankali da Allah ya sa ma ɗan adam. Hankali da Allah ya sa ma ɗan Da hankali ne Allah ya ɗora ma ɗan adam taklifi cewa ya yi kaza doka ce, ya bar kaza doka ce. Inda ba hankali ba za a ɗora masa wannan ba. Shi yasa Allah ya ɗauke doka akan wanda ba shi da hankali. Ko a cikin ɗan adam ɗin ma, yayin da mutum ya gusar da hankali ko ya zama ba shi da hankali, shi an cire shi daga cikin wanda aka ɗora masa dokan na yi da bari. Saboda me? Saboda an cire masa hankali. Shi yasa mahaukaci a cikin addinin Islama baya daga cikin wanda ake kama shi da laifi, saboda hankali. Da hankali ɗan adam yake gane abu mai kyau da mara kyau. Da hankali yake gane wanda ya kamata ya bautata mawa. Da hankali yake gane ainihin me ya kamata ya yi a cikin rayuwarsa domin ya gyara rayuwarsa ta duniya. Idan ta yi kyau kuma rayuwarsa ta lahira ta yi kyau. Da hankali ɗan adam yake gane me ya kamata ya gabatar a kan me. Saboda haka in muka ɗauki ɓangaren hankali da Allah ya sa ma ɗan adam, za mu ga cewa Ubangiji Ta'ala ya gama yi ma ɗan adam komai. Shi yasa za ka ga ɗan adam baya so a ce masa mahaukaci, baya so a ce masa ba shi da hankali, baya so kuma a ce masa wato yau ainihin gashi nan ya zama to wanda ba a lissafinsa daga cikin masu hankali. To saboda haka kaga hankali na da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam. Shi yasa daga cikin abubuwan da duk shari'a da Allah ya saukar, wato suke, wato Allah ya sa a kiyaye daga cikin abubuwa guda biyar, al-kulliyatul khams, ma'ana akwai hankali a ciki. Ubangiji Ta'ala ya wajabta ma duk wata al'umma kiyaye abubuwa guda biyar ɗin nan ko guda shida: kiyaye addini, kiyaye dukiya, kiyaye dangantaka, kiyaye hankali, kiyaye mutunci, da kuma ainihin kiyaye, na'am, da kiyaye mutunci. Saboda haka a ciki kaga akwai kiyaye hankali a ciki. Duk mutumin da aka ba shi nauyi na al'umma ko na gari ko na ƙasa ko na unguwa, asali waɗannan abubuwa guda biyar ake so ya kula da su wajen kiyaye ma al'umma su. Akwai addininsu, akwai dukiyoyinsu, akwai mutuncinsu, akwai dangantakarsu, akwai kuma hankalinsu. To ƙarƙashin kiyaye hankali, yana daga cikin kiyaye hankali a kula da duk wani abin da zai kawo ma hankali tangarɗa, a yi ma wannan abin ɗin katanga, a yaki wannan abin, a kori wannan abin, a hana wannan abin yaɗuwa. Duk abin da zai kawo ma hankali tangarɗa. Domin yayin da mutum ya zamanto hankalinsa ya samu tangarɗa, to alal haƙiƙa wato shi da dabba ɗaya yake, bal dabba ma ta fi shi daraja. Idan mutum bai da hankali, dabba ta fi shi daraja. Saboda ita dabba za a yi amfani da ita wajen watakila a yanka a ci. Ba a lura da dabba ba ta da hankali, ba a damu da rashin hankalinta ba, domin ana amfanuwa da ita wajen da ya kamata a amfani da ita. Za a yanka, za a ci, za a yi amfani da dabba wajen waɗansu ayyuka na rayuwa. Amma shi ɗan adam idan bai da hankali, in bai da hankali, matsala yake zamanto ma al'umma. Zai zamanto ma danginsa matsala, ya zamanto ma unguwarsu matsala, ya zamanto ma al'ummarsa matsala, ya zamanto ma halittar ɗan adam ma matsala. Kai, sai ya zamanto ma komai ma matsala. Domin yayin da aka ce mutum bai da hankali, to wannan rashin hankalin nasa yana shafan komai da kowa. Shi yasa a rashin hankalin za ka ga zai yi abubuwan da kowa sai ya ji jiki. Idan a gidansu ne, sai an rasa yadda za a yi. Idan ya fito kan titi, sai ya tafka abubuwan da zai sa mutane su rasa yadda za su yi. Ko dabba ya gani a hanya, sai ya yi mata rashin hankali. Kai, ko wani abu ne daskararre, wallahi sai ya yi ma daskararren abu rashin hankali. To kaga ya zama matsala. Shi mara hankali.
Rashin hankalinta kawai ainihin shine cewa Allah bai sa mata hankali na tantance abubuwa wanda yake wato yana da alaƙa da yi na yi, bari na bari, wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ba ne ba. Ubangiji ya ba ta hankalinta kawai na me za ta ci, me za ta sha, ya za ta ainihin wato za a samu hanyoyi na yaɗuwanta, ya za ta ɗauki ciki, ya za ta shayar da ɗanta, ya za ta kwanta ta yi bacci, ya za ta yi bayan gida ta yi fitsari. Hankalin da Allah ya ɗora mata ya ba ta kenan. Amma ɗan adam kuma hankalin da Allah ya ɗora masa hankali ne na wato ainihin shi zai raya duniya, shi ne kuma zai iya rusa duniya. Idan ya yi hankali, to zai zama to daga cikin masu raya duniya, domin Allah ya ɗora shi zama to khalifa a ban ƙasa. Ubangiji ta'ala ainihin lokacin da ya ce mala'iku, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa", lallai zan sanya mayau a ban ƙasa wanda zai raya ban ƙasa. Khalifancin ban ƙasa kuma da maye ban ƙasa da raya ban ƙasa shine yin duk wani abin da yake alkhairi ne da kuma ainihin kawar da duk wani abin da yake ba alkhairi ba ne. To kaga in ba ɗan adam ba, ba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya masa haka. Shi yasa mala'iku a farko ba su fahimci wannan ba, suka ce, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima." Za ka sanya wanda zai zo ya ta kisan rai, ya yi ɓarna a ban ƙasa, mu kuma muna yi maka tasbihi, muna bautata maka. Kaga a nan mala'iku sai suka zaci cewa ɗan adam da za a halitto a ban ƙasa ɗin nan zai rasa hankali, domin idan ya rasa hankali wannan abin zai faru, zai yi ɓarna iri-iri kuma zai ta zubar da jini. Wannan shi yasa duk wanda suke rasa hankalinsu aikin da suke yi kenan. Idan ka lura da duk wanda ya haukatar da kansa ta hanyar maye da shaye-shaye, me yake yi? Barna yake yi a ban ƙasa, kuma zubar da jini yake yi a ban ƙasa. To mala'iku lokacin da Allah ya ce zai sanya khalifa mayau a ban ƙasa, sun zaci cewa wannan khalifa mayau a ban ƙasa ɗin wato halitta ce wacce za ta zama to ba ta da hankali. To kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna musu cewa a'a, halittar da zai yi halitta ce mai hankali. Ubangiji ta'ala ya nuna musu cewa halitta ce mai hankali, shi yasa Allah ya koya ma Annabi Adam, ya sanar da shi abubuwa wanda mala'iku ba su sani ba. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قالوا ماذا؟ فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Ma'ana lokacin da Allah ya ce ma Annabi Adam mala'iku su farfaɗi wasu abubuwa da Allah ya jarraba su, sunayen abubuwa Allah ya jarraba su su faɗa, suka kasa faɗan komai, suka ce, "Ya Ubangiji, ba mu da ilimi a kai, ba mu san su ba, mu ba mu san abu ba sai abin da ka sanar da mu. Wayannan abubuwan da kai mana tambaya a kai, mu ba mu san su ba, ya Allah." Allah ya ce ma Annabi Adam, "Ya Adam, ka sanar da su sunayen abubuwa." Annabi Adam ya jera musu, abu kaza sunan shi kaza, abu kaza sunan shi kaza, abu kaza sunan shi kaza, abu kaza sunan shi kaza. Malamai suka ce ya ce musu abu kaza in za a yi kaza ga yanda za a yi da shi, abu kaza sunan shi kaza, amfaninsa kaza, ga yanda ake abu kaza. Ya jero musu sunayen abubuwan da su suka kasa faɗan ko ɗaya daga ciki. Sai Ubangiji ya ce, "Ban gaya muku ba dama na san abin da ba ku sani ba? Ban gaya muku ba na san ilimin gaibi, ilimin sammai da abin da ke cikin sammai da ƙasai, kuma na san abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa?" To kaga a nan Allah ya nuna musu cewa Annabi Adam Allah ya sa masa hankali. Wannan hankalin ya ba shi dama na samun ilimin sanin abubuwa, kuma ya ɗora su a mahallinsu, ya faɗe su yadda suke. Mala'iku kuma suka tabbatar. Yayin da mutum bai da hankali.
Ba zai faɗi abu a yadda yake ba, ba zai ɗora abu a mahallinsa ba. Kai, yayin da mutum bai da hankali, tunaninsa a karkace yake, maganarsa a karkace take, tafiyarsa a karkace take, kai, zauƙinsa, ɗanɗanonsa ma a karkace yake. Domin zai iya ɗaukar abu mai ɗaci ya ce, "Kai, abin nan akwai zafi." Zai iya ana mugun zafi ya ce, "Kai, yau nan sanyi ake bugawa." Ya ɗauko kaya guda biyar ya ɗora a jiki. Zai iya yana ganin fitsari ne ce, "Kai, wannan ainihin jin ɗin zai yi daɗin sha." Komai nashi ya karkace. To kaga shi yasa hankali wani abu ne mai daraja, hankali wani abu ne mai kima, hankali kuma wani abu ne mai girma, ni'ima ce babba da Ubangiji Ta'ala ya ba ma ɗan adam, wanda kuma aka ɗora ma ɗan adam nauyin kiyaye wannan hankalin ne. Shi yasa gurɓatar da hankali da kuma lalata hankali yake daga cikin manya-manyan jara'im, wato manya-manyan, wato ainihin ta'addanci ma kai, gurɓatar da hankali da tafiyar da hankali. Saboda Ubangiji Ta'ala ainihin yayin da ya halicci kowa, ya halicci ɗan adam, za ka ga cewa Allah ya halicci ɗan adam ya fito duniya, Ubangiji Ta'ala ya rene shi tun yana jariri, yana ƙara girma, yana ƙara kuma hankali, yana ƙara samun ilimi na sanin abubuwa daki-daki, kaɗan da kaɗan. Wannan aikin da Ubangiji ya yi ba a banza ya yi shi ba. Ya yi aiki ne a kan ɗan adam saboda nuna kiman ɗan adam da kuma yadda yake so ɗan adam ya zamanto ya kula da rayuwarsa, ya kula kuma da halitta da Allah ya masa tare da shi. Ubangiji Ta'ala ya halicce mu, za ka ga cewa lokacin da ya halicce mu ba mu san komai ba. Ba mu san komai ba, a hankali a hankali Allah ya dinga sa mu sanin abubuwa. A hankali Ubangiji ya dinga sa hankalinmu na nuna, yana ƙarfi, yana wayewa, har mutum ya girma, har idan ya kai shekara 40, ya gama cika wajen hankali da ƙarfinsa. Bayan shekara 40 sai dai ya fara abubuwan, wato abubuwan da yake da su su fara raguwa wajen ƙarfinsu da wajen kuma amincinsu. To kaga yayin da ɗan adam ya zamanto bai tsaya ya lura da hankalinsa ba, to alal haƙiƙa ya sa rayuwarsa a cikin hatsari, ya sa kuma rayuwarsa a cikin bala'i. Shi yasa addinin Musulunci ya kawo cewa lallai ne a tsaya a lura da hankali a cikin al'umma, kuma a tsaya a kare ma al'umma hankalinsu domin kada a zamanto kamar dabbobi masu yawo ainihin a ban ƙasa. Kuma yana daga cikin ni'imar da Allah ya mana, yana so kuma mu gode masa wannan ni'ima, ni'imar hankali. Idan ba mu gode ma Allah ba, to lallai ba makawa za mu haɗu da azaban Allah. Yayin da hankalin mutum yake, wato yayin da mutum ya tsaya ya kula da hankalinsa, yana ƙara masa yin addini. Yayin da kuma addinin mutum yake ƙaruwa, to ƙaruwan addininsa na ƙara masa hankali. Yayin da mutum bai kula da addini, yana rage masa hankali. Yayin da hankalin mutum kuma ya ragu, addininsa ma zai ragu. Shi yasa za ka ga duk wani mai yin addini ƙara hankali yake yi, ba raguwar hankali yake yi ba. Duk wani wanda baya tsayawa akan addini, hankalinsa raguwa yake yi, baya ƙaruwa. Ka lura da wannan ka gani. Idan mutum ya tsaya akan addinin Allah, yana bin addinin Allah, yana bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka lura da hankalinsa ka gani, za ka ga daban ne da mutumin da ba ruwan shi da addini, kuma ba ruwan shi da bin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da shi. To wannan hankalin kenan. To ya uwa, shi wannan hankalin din yana daga cikin abin da wato tarwatsa shi da ruguza shi na daga cikin manya-manyan zunuban da Allah subhanahu wa ta'ala yake mutum ukuba a nan gidan duniya da lahira. Domin a cikin tsari, duk wani abu mai kima, mai daraja, idan aka ɓata shi, Gwargwadon kimansa da darajansa, gwargwadon ukuba da azaba da mutum zai samu. Shi yasa ainihin ukuba mai girma da kuma zunubi mai girma na tabbata a duniya da lahira a sanadiyar mutumin da ya gurɓata hankalinsa, ko ya gurɓata ma wani hankalinsa, ko ya sabauta aka gurɓata ma wani hankali, ko ta wace hanya, ta hanyar ya koyar da gurɓatar da hankali, ko ta hanyar ya yi odan kayan gurɓatar da hankali, ko ta hanyar ya dinga raba kayan gurɓatar da hankali, ko ta hanyar ya sayar da kayan gurɓatar da hankali, ko ta hanyar yana gani ana rabawa, ana sayarwa, yana da ikon da zai iya hanawa, ya ƙi hanawa, ko ta hanyar ba ma mai tattara kayan gurɓatar da hankali mafaka da mazauni da kariya. Wannan a lahira, a duniya Allah ba zai bar shi ba, kuma a lahira ma Ubangiji Ta'ala ba zai bar shi ba, domin Allah ya ce: "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Kada ku zamanto masu ɓarna a ban ƙasa bayan an gyara ƙasa. Ƙasa tana nan a gyare, mutane suna nan a gyare, ‘ya'yan mutane suna nan a gyare, a shirye. Yayin da mutum ya kawo wani sinadari ko wani magani ko wani abu daban ko wata hanya ko wata lalata ya zo ya dasa a cikin al'umma, wannan ya sanadiyyar lalacewan ‘ya'yan mutane. ‘Ya'yan mutane su suke zamantowa manyan gobe, har su zamanto iyaye na gobe, har su zamanto su ne shugabanni na gobe. To yayin da mutum ya yi haka, to ya yi ɓarna a ban ƙasa bayan da ƙasa tana gyare. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kowane ɗa ana haifan shi da lafiyarsa, managarcin ɗa salihi musulmi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: "Kullu mauludin yuladu ala alfitra." Kowane ɗa ana haifansa akan tafarki miƙaƙƙe. Ma'ana, idan ɗa ya tashi zuwa duniya, ba shi da tabon wani mummunan aiki, ba shi da ainihin tabon wata mummunar ɗabi'a, ba shi da wani mummunan hali ko kaɗan, ba shi da lalacewa da fanɗarewa, ba shi kuma da iskanci a tare da shi. Duk wani jariri yana fitowa tsaftatacce, tsarkakakke, salihi, mutumin kirki, kammalalle. Amma inda yake tarar da kanshi ake renonsa, a nan yake samun canje-canjen yanayi. Imma iyayensa su fara ɗora shi a hanyar da suke so ya tashi, abin da ya ga suke yi sai ya tsaya ya bi. Imma kuma a'a, abokanansa, imma kuma kan titi da unguwarsu da jama'arsa da yayin kuma jama'a. To shi yasa idan mutum ya yi sanadiyya na lalacewan mutane ko al'umma ko yara, to ya tabbatar da cewa ya taka dokar Allah da Allah ya ce kar ku zamanto masu ɓarna, masu lalata ƙasa, masu lalata gari, masu lalata unguwa, masu lalata gidaje, masu lalata 'ya'ya bayan sun kasance tsaftatattu, bayan sun kasance nagartattu. Idan ka lura, kamar ɗazu maganar da sarki ya yi, akwai abubuwa da dama da za ka ga cewa da ba a san su ba a wannan zango, ba a san su ba. Waɗansu tsirarun mutane ne suka yi odan abubuwa munana, suka kawo, suka dasa, suka fara ɗanɗana ma mutane. Waɗannan mutanen suka zamanto su ne dillalai na shaiɗanantan da suka kawo. Da suka ɗanɗana, su kuma sai suka shiga tallatarwa. Daga nan, daga nan sai abu ya shiga yaɗuwa. Duk wani abin da ka gani na ɓarna ɗin da kaga haka, haka ya faru. Abu da yawa da ba a san shi a nan wannan zangon ba, ba a san su ba. In ka ga dama ka ɗauka tun daga kan su ƙwaya, da ba a san su ba. A hankali, a hankali aka je aka fara samo maganin gajiya. Daga gajiya kuma aka fara Daga gajiya aka koma ƙwaya. Kaga daga gajiya an zama an haukace. Gara ma a zauna da gajiya ɗin, domin gajiya ɗabi'a ce, za ta zo ta ƙare. In aka kwanta aka huta, za a samu sauƙi a kai. Amma sai aka fara kawo maganin gajiya. Daga maganin gajiya ana ci gaba, ana ci gaba, sai maganin gajiya ɗin ya yi ma jini karanci, sai aka ƙara. Maimakon maganin gajiya ɗin guda ɗaya, sai a ce to a ɗauki guda biyu. Idan jini ya saba da shi, sai ce kai, sai uku, a kai huɗu har biyar. To daga nan sai aka zama to 'yan ƙwaya. Kaga mutum ya zama ɗan ƙwaya. Daga wannan in bai sha guda biyar ba, ba zai iya komai ba, ya zama ɗan ƙwaya. Shi kenan kwakwalwarsa kuma sai ta hargitse. In bai sha ba, ba zai iya komai ba, ba zai iya amfanuwa ba. To ka lura ka ga da wa'annan abubuwa duk ba a san su ba. Sannan aka zo aka fara da su ainihin ɗange ko banga. Aka zo da su banga kuma, babbar taba. Aka ce ai ba komai ba ne, ai da ita ma da taba dama ana ganin ai taba ba laifi, taba ba laifi, to ita ma banga ba laifi. To ka ga yadda shaidan yake kawo wai taba makaruhi ne. Ka ga yadda shaidan yake kawo mutane, yake kai su yake baro su, tare da cewa taba abu ne wanda yake haramu. Wasu suna jira a ga sai an rubuta a cikin Alkur'ani, sai sun ga an rubuta "Ya ayyuhal ladina amanu inna harramna alaikum ad-dukhan." To sannan za su ce a to ga akwai aya a cikin Alkur'ani, ko kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo a hadisi. To shi yasa wa'ansu sai shaidan yayi wani wahayi, wai ai taba ba haramun bace, wai makaruhiya ce, wai shan ki banza barin ki banza. Wallahi shan ta ba banza bane. Wallahi shan ta laifi ne da zunubi, saboda barnan da taba take yi, barnan na da mugun yawa. Kusan ma barnan da taba take yi, giya ma ba ta wannan barna, barnan da taba take yi, saboda sinadaran da suke cikin taba, guba da ke cikin taba, nicotine da gudron ko wayannan, aka ce in aka ɗauki gram 1 na nicotine, aka ce idan aka ɗauki gram 1 aka hautsuna a abinci aka ba ma shanu misali guda 10, in suka ci mutuwa za su yi. To da shi ake haɗa taba da kuma wani shi ma guban ɗin gudron, da su ake haɗa taba. Abubuwa ne dafi. Kuma kaga abin mamaki, ita taba ka lura ka ga har su kansu masu yin ɗin, yanzu kowa ya san cewa ba ta da kyau. Aka ce a dinga rubuta ba kyau a cikin kwali, ana rubutawa da ƙanƙanin rubutu, a sayar maka da shi a ce fa taba fa tana sanya cuta, tana halakarwa, ba kyau shanta, kuma a sayar a cikin kwalin ɗin. Aka ga mutane ba su damu ba, sai aka ce a dinga rubutawa da babban baki, ana rubutawa a kwalin da babban baki. Aka ga har yanzu dai mutane, aka ce to yanzu a dinga sa hoton ga mutum nan ya mutu. Sai aka sa, ka lura da kwalin taba za ka ga ga hoton mutum ya mutu, a bayan kuma aka sa ga huhu nan na mai shan taba bakin kirin, ga huhu mara san taba wanda yake da haske. Wai dai a ce maka abin guba guba ne kuma, amma kuma ga shi za ka saya, ka sayi guba, ka sayi abu mai halakarwa. Kaga su ma sun tabbatar da cewa haramun ne. To ina kuma ga su banga, wanda an ce ita banga ainihin babba ce, babban taba ake kiranta. Kaga ashe ta fi ƙarfin ma ita ƙaramin taba ne. To sannan da a hankali a hankali sai aka kawo kuma yanzu sai a ɗauki a maganin hana gajiya su tramadol ko tramadol. Daga nan ya zama to tramadol ya ɗauki hanya. Shi ma tun daga magani sai aka gane cewa a'a, ashe akwai yadda ake yi hargitsa mutum, ya mayar da mutum ba asalin mutum wanda yake ɗabi'antacce ba, ya koma wani mutumin mutum mutumi, ya ta bugar da mutane, ya tayar da mutane. Aka zo aka cewa wannan ba. To yanzu ku lura, an zo ka an kawo kuma wani shisha. Shaidan na da tarko iri iri ya jama'a. Kada wallahi shaidan ya san hanyoyi da kake ganin sa.
Shaiɗan ba bakauye ba ne. Wallahi shaiɗan tuntuni aka halicce shi, amma kullum tafiya yake da zamani. Kafin ku tunani na zamanin ku, ya ƙetare tunani na zamanin gaba. Tsarin da zai kawo na halakar da mutane, ya fi kowa dabarar sanin ne yadda zai. Yanzu ka lura, akwai da yawa daga cikin yan uwa da suka a shisha ɗin na ba komai a ciki, ai menene, ganyayyaki ake sawa a menene. Ina ruwan shaiɗan? Akwai masu shan shishan da kansu suka ce suna ɗan saka su ɗan wiski a ciki. Wasu suka ce suna ɗan sa su ganyen su banga a ciki domin ya yi ƙarfi. Wani suka ce akwai wasu comprimé ma da suke haɗawa da shi su sa a ciki. Ma'ana, duk wani abin da ka ga wato shaiɗan ya kawo wa mutane, wallahi Allah, daga ƙarshe za a rasa yadda za a yi. Idan aka ɗauki abu da sauƙi, to shi kenan, ana nan, ana nan, idan abin ya shiga jikin mutane za a rasa yadda za a yi. Ga yanzu wanda aka kawo dutse, dutse, subhanallah alazim. Bala'in da ya shigo cikin al'umma, wanda mutane suna ganin cewa ainihin wato wani abu ne wanda yake mai sauƙi, ba su san cewa farawan abu yana da sauƙin gani, yana da sauƙin ji, to ba a san abin da zai faru nan gaba ba. Abin da ake jin tsoro, kambamuwan abin nan gaba, ya abin din zai kasance? To gashi abin ya fara ɗaukan wani hali daban. Abin ya fara ɗaukan wani hali daban, wanda anguwa ce ta musulmi, anguwa ce wacce an santa, ba anguwan da ta fita masallata, ba anguwan da ta fita masu kalmar shahada, ba anguwan da ta fita masallaci, ba anguwan da ta fita ɗaga sautin kiran sallah da karatun Alkur'ani. Amma kuma wai wannan anguwan ne za a ce kuma idan za a yi misali, anguwan da ake sayar da kwayayyakin buguwa da marisa da maye da haukacewa, wai ba anguwan da ta fita. Yanzu ya jama'a, wannan ya kamata wallahi mu tsaya mu tunani. Anya kuwa ba wani makirci ba ne na makiya? Anya kuwa ba wani makirci aka kulla ma anguwan nan ba? Wallahi ni na ji wani yana cewa ya ji a wajen wani babba, yake ta hira yake da shi, yake ce masa akwai tsarin da aka yi, ana so a sanya wannan anguwa ta zamanto ta rufta cikin wata fitinan da za a raɓe da wannan fitinan ne a tashi anguwar gaba ɗaya. To irin waɗannan abubuwa ba sharri ake ba, wasu ba ne suka tsara wannan domin su yi ma unguwan da ake cewa ita ce unguwar musulmai makirci. Domin sha'anin kayan buguwa da maye a duk duniya, tsarin da kafirai makiya addinin musulunci suka yi, ƙasashen musulmai ake ƙoƙarin a yawaita kai musu kayayyaki na buguwa da maye. Wannan tsarin da suka yi kenan, domin sun yi tsare-tsare yadda za su rusa musulunci ta hanyoyi da dama, ba su samu nasara ba. Yanzu suka ga cewa abin da za a yi shine a canza matasa kwakwalensu su zamanto kwakwalen dabbobi wanda ba sa tunani mai kyau, wanda ba za su tashi su zamanto musulmai waɗanda za a iya alfahari da su, waɗanda za a iya dogaro da su wajen tafiyar da al'umma da addini ba. Sai zamanto sun yi tsarin cewa ƙasashen musulmai ana kai musu hari na kai kwayayyaki da kayan buge-buge kala-kala, iri-iri. Kuma sun yi tsarin cewa kayan buge-buge ɗin yadda za su yi, wato za a dinga ci gaba wajen canza masa yanayi, za a dinga ci gaba wajen inganta shi da gyara shi. Idan an ga wannan an gane an fara jin tsoronsa, sai a bi wata hanya kuma a fito da wani abu kuma a ƙawata shi, a gyara shi, sai a kawo shi. To mu ma wannan anguwa ne, in ba mu hankali ba, ina ganin irin wannan sharrin ake so a yi mana. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka ainihin waɗanda suke ganin cewa hanya ce ta samun kuɗi, wallahi tallahi su tabbatar da cewa hanya ce ta halakarsu, hanya ce kuma ta ainihin taɓewarsu, hanya ce kuma ta wato ainihin tara ma kansu Wa ta'ala. Shi yasa ya kamata al'umma su tsaya su tsayin daka. Ya kamata al'umma su tsaya su lura. Ya kamata al'umma su haɗu, su haɗa kansu, su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su ce ba su yadda ba a wannan zangon ne ba dai a dinga odan kayan maye ana sayarwa ba. Kuma wannan haƙƙinsu ne, kai ba haƙƙi kawai ba ne ma, wajibi ne, farilla ne akan kowa sai ya tashi ya yaƙi abin da zai gurɓata rayuwar al'umma, zai gurɓata rayuwar al'umma, rayuwar 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da ƙannenmu, kai har da mata. Abin ya zama to bala'i. A hankali a hankali yara ana koya musu, manya dama su sun riga sun shiga kai tsaye, suna da babu wanda zai kula da su. To yara kuma a hankali ana koya musu, ana ɗanɗana musu, tun ana ba su dillanci suna ɗan samun kuɗi har a ce su ɗan ɗanɗana ba komai. To daga ɗanɗanawa shi kenan, yara suna yi, manya suna yi, mata suna yi. Wannan cuta ta buguwa ta maye, wallahi idan ta samu waje ta zauna a waje, to wannan wajen ne ko wannan anguwa ko wannan garin ne, a yi mata kabbara ta gawa guda huɗu, ta riga ta mutu. Wallahi in ta mutu kuma ba za ta sake farfadowa ba. Duk inda kayan maye da buguwa ya yawa, wallahi wannan wajen ne komai nasu lalacewa yake yi. Ko menene lalacewa yake yi. Ko menene lalacewa yake ya jama'a. Ɗabi'a za ta lalace, tarbiyya za ta lalace, tattalin arziki zai lalace, mutunci zai lalace, ‘ya'ya mata za su lalace, aure zai lalace, kasuwanci zai lalace, zaman lafiya zai lalace, ba wanda zai samu zaman lafiya. Domin idan aka sha aka bugu, duk abin da abin maye ainihin ya raya mutum shi zai yi. Yayin da kuma ake buguwa, babu wani maganar wani da ake ji sai maganar shaitan. Ido rufewa yake yi, hankali gushewa yake yi, zuciya ƙeƙashewa take yi. Kawai yanzu ne suke jira me shaitan zai ce musu su aikata, su aikata. Domin a lokacin abin maye yana nuna masa cewa duk abin da ya daidai ne, ba abin da zai faru. To shi yasa ya jama'a, ainihin ma'ana an ce mini lokaci ya yi, amma akwai abubuwa da yawa da muka so mu bayani a kai, amma saboda ƙarancin lokaci ne, domin dole ne mu san wayansu abubuwa, wayansu ɓarna ke faruwa idan kayayyakin maye ya kafu a waje. Dole mu san wa'annan, mu san kuma menene sababi ma abin da ke sabauta mutane su zamanto suna shaye-shayen kayan maye. Sannan kuma mu san cewa yaya za a bi, wasu hanyoyi za a bi a magance su. Amma tun da lokaci ainihin an nuna mini yayi cewa ainihin Malam Abubakar zai ci gaba da bayani, insha Allah ta'ala dai wannan aikin da ainihin 'yan uwa suka tsara suka ɗauka na cewa insha Allah za a yi ta ƙoƙarin faɗakar da al'umma akan wayannan munanan abubuwa har sai an daina ko kuma har sai Allah ya saukar da hukuncinsa. Saboda haka ya kamata mu san cewa Ubangiji ta'ala ya ɗora mana mu duka nauyi, mu duka muna da nauyi. Duk abin da kaga ba shi da kyau, wallahi in baka yi magana ba, Allah zai kama ka. In baka hana ba, Allah zai kama ka. Duk kowa gwargwadon ikonsa, ka hana in za ka iya hanawa da ƙarfinka, wannan aiki ne na sarakuna da shugabanni. Ka hana in ba za ka iya da ƙarfinka ba, ka hana da harshenka, wannan dole ne, aiki ne na malamai da masu wa'azi da limamai. Ka hana in ba za ka iya da ƙarfi ba da harshenka ba, kai gama garin mutane ne. Saboda haka a zuciyarka ka ƙi wannan abin. Idan ya zama to kana kin wannan abin, to babu wata rana kuma da za a ce za ka sha'auci wannan abin. Amma idan ya zama to baka cikin wa'annan, to lalacewa ta gama lalacewa. Allah maɗaukin sarki ya kare mu, Ubangiji ta'ala kuma ainihin ya sa mu dace, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara na wato ainihin ƙoƙarin jan hankalin mutane Domin a fahimci wannan hatsari da wannan barna da ya shigo ma al'umma, kuma a san yadda za a yi a ɗauki mataki wajen tsayar da shi da kuma wajen magance shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullah.